أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, kamar yadda kuka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi wanda suka shafi addinin Musulunci. Insha Allah yau ma kuna tare da mu a kan fassarar mafarki na sallar nafila. In mutum ya yi mafarki ya yi sallar nafila a mafarki, idan har ta zama sallah ne da aka yi ta a bayan isha, to wannan mafarki ana nuna masa in Allah ya yarda zai miƙe da kula da iyalansa insha Allahu, da nema musu gurin zama da kuma hanyar da za su nutsu. Idan kuma har mutum ya yi gan shi yana sallar da ake ce mata tahiyatul masjid, wato gaisuwar masallaci, to shi kuma wannan ana nuna masa in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake shi ya samu ciyar da wasu makusantansa da miskinai. Tahiyatul masjid ita ce wata sallah da ake yi wadda in an shigo masallaci kafin liman ya zo ake yin ta. To idan mutum ya yi ta, ga abin da ga ma'anarta. In kuma mutum ya yi mafarkin sai ya ga ya zo ya zauna a masallaci can ya manta sai ya tashi ya yi ta, da shi kuma wannan ana nuna masa zai yi sadaka ne a ɓoye insha Allahu rabbi. Mutumin da kuma ya gan shi ya je sallar jana'iza, to shi kuma sallar jana'iza ita ma sallar nafila ce, to ita tana nuni zuwa ga waraka ne idan mutum yana fama da jinya, ko kuma idan har mutum lafiyayye ne, shi kuma ana nuna masa sallarsa ta farilla akwai 'yan matsaltsalu a kai na tawaya, na rashin cika, baya samu yana yin su mai kyau, sai ya ƙoƙari ya dage da yi dan Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi. Ita kuma wannan idan har ya zamana cewar mutum ya yi mafarki ga shi nan ya yi sallah, amma cikin sallar sai ya yi rafkanuwa, to rafkanuwa a cikin sallah shi ma wannan ana nuna masa tawaya ne a cikin sallah, sallolin ba sa zuwa yadda ya kamata ne, ana nuna masa ya mai da hankali akan lamarin sallarsa. Wanda kuma ya gan shi yana sallah a mamaci, to shi kuma wannan ana nuna masa wato zai sha jinin mamacin, ma'ana dai kamar yana gulmar shi wannan mamacin ne. Idan har ya yi mafarkinsa haka, idan ya san mamacin kenan, sai ya dage da yin addu'a kuma ya daina. Ita kuma fassara mafarkin sallar tarawihi, idan mutum ya yi mafarkin sallar tarawihi, to ana nuni zuwa ga wata gajiya da zai samu bayan ya samu wannan ɗan gajiya da kuntatuwa ɗin, amma kuma buƙatarsa za ta biya insha Allahu rabbi a cikin rayuwarsa. Wanda kuma ya yi mafarki yana sallar tarawihi amma kuma tare da mutane ne, idan shi kaɗai ne zai samu, Allah zai biya, idan ana bin sa bashi zai samu damar biyan wannan bashin nasa. In kuma har mutum ya gan shi tare da jama'a ne yake sallar tarawihi, to shi kuma wannan ana nuna masa wata ɗimuwa da yake fama da ita za ta kauce insha Allahu. In yana fama da wani kuncin zuciya ko ɓacin rai, Allah zai buɗe markirjinsa, Allah zai sa komai nasa ya miƙe ba tare da matsala ba. Mutumin da kuma ya yi mafarki yana sallar roƙon ruwa, shi ta kuma sallar roƙon ruwa tana nuni zuwa ga wani tsoro da mutum zai fada da kuma ƙoro da yake da shi wajen taimako, baya taimako. In kuma ma'au mai awu ne ko mai harkar kasuwa ta awu, ana nuna masu kwanan awu zai yi farashi sosai insha Allah, rayuwa za ta ɗan yi wahala. Idan kuma har mutum ya yi mafarki yana sallar tarawihi, a wani lokacin malamai suka ce yana nuni ne zuwa ga wani abu marar daɗi da zai faru a sallar roƙon ruwa. Afwan, in mutum ya mafarki yana sallar roƙon ruwa, to wani lokaci tana nuni zuwa ga wani abu marar daɗi da zai faru a wannan gurin, ko mutuwar wani malami daga ciki, ko wani alƙali, ko kuma dai wani abu marar daɗi da zai faru a wannan yankin. Sallah kuma ta kamuwar rana idan aka yi, ko sallar kamuwar wata, ita kuma tana nuni ne mutum zai ta ƙoƙari, zai ta aiki don neman wata buƙatarsa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala in ya so zai taimake shi ya kai inda yake so a insha Allahumma rabbi a cikin rayuwarsa. Haka nan sallar roƙon wuru a sallar kamuwar wata, ita ma duma ma'anarta kenan insha Allahu. Malamai suka ce sau da yawa kuma ita sallar kamuwar wata da kamuwar rana In mutum ya gansu ana yi ko yana yi, tana nuni ne zuwa ga wani mutumin banza a yankin ko abokansa ko abokan mu'amalarsa, zai tuba insha Allahu. In kuma akwai kafirai, ana nuni zuwa ga insha Allahu wasu daga cikinsu za su musulunta. Wanda kuma ya mafarki ga nan yana sallar nafila amma ta taɗawu'i ne, to wannan ana nuna masa gyaruwar addininsa ne da kuma zai yi riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma dai zai miƙe da aikin da zai amfane shi a lahira. In kuma mutum ya yi mafarki yana sallar nafila, to wannan malamai suka ce a wani lokaci tana nuni zuwa ga zai samu soyayyar mutane da kuma kusanci da mutane ɗin ta wajen hidimta musu da jikinsa da dukiyarsa insha Allahu. In maralla, idan mai sallar wanda ya sallar ya ga yana sallar ta ɗau'i ɗin nan ta nafila ya kasance mutum ne marar aure, to in ya ga yana yin nafila ana nuna masa in Allah ya yarda Allah zai taimake shi, zai samu matar aure, zai yi aure insha Allahu. In kuma har ya kasance mutum ne wanda yake da aure ya ga yana yin sallar ta ɗau'i haka, to shi kuma ana nuna masa Allah zai azurta shi da haihuwar ‘ya'ya guda biyu maza, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa wahabna lahu a ishaqa wa Yaquba nafila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce an bashi su a matsayin ƙari ne a cikin rayuwarsa. Don haka idan mutum ya ga yana taɗawu'i yana sallah ga Allah subhanahu wa ta'ala, in ya kasance talaka ne yana fama da talauci, to zai samu wadatar rayuwa insha Allahu, alheri zai same shi, ko kuma zai samu ci gaba nan kusa insha Allahu. Sannan kuma idan har ya zama mutum ne da al'amuransa sun rarrabu yana shan wahala, to in Allah ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala zai shirya masa abubuwansa. In kuma akwai jama'a wanda kansu ya rarrabu su ma suna cikin matsala, to ana nuna in an ga suna sallar nafila ko shi wanda yake jagoranta su yana sallar nafila, to jama'ar tasa Allah subhanahu wa ta'ala zai haɗa masa ra'ayinsu gaba ɗaya, za su zo su tattara guri guda. Wannan shine za mu haƙura haka nan mu tsaya insha Allahu. Muna fata ga duk wanda ya kalli wannan bidiyo namu, in ya samu ya kai ƙarshe, kar ya manta da yi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama salati, domin shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine rahama ga al'umma gaba ɗaya. Wannan duk abin da muke yi muna yi cikin ilmantarwarsa ne. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.